رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. قول النبي صلى الله عليه وسلم: نظر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فبلغها كما سمعها، فرب مبلغ أحفظ من سامع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake saduwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiyar Laraba, 9 ga watan 10, 2024. A yau kuma Allah ya nufa mun dawo kan ƙarashin littafin mu na Mustalahul Hadith wa Ulumihi, Mustalahul Hadithi wa Ulumihi, wanda ya fi sanuwa da Su'al wa Jawab fi Mustalahul Hadith wa Ulumihi. Khatima muka tsaya, kuma gashi ba date ma. Nawa ga wata? 11 ga watan 8, dubu biyu da nawa da 22 ko da 21? Ya Allah. Yanzu shekara 2 muka yi cikin Alwajiz? Allahu akbar. To Allah ka ba mu fahimta. Yau shekara nawa? Shekara 2 kenan, ya yi shekara 2 har ya wuce? Shekara 3 da muka bar wannan littafi? Ba banza ba ya bata mana. طيب، إن شاء الله تعالى za mu tashi kan mustalah, mu karasa shi bi fadlillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الخاتمة، رزقنا الله فهمها. في فوائد تتعلق بما تقدم، بما تقدم ما يتفيه. في فوائد تتعلق بما تقدم، akwai wasu fa'idoji da suke da alaka da abun da ya gabata. Mun da ya gabata shekara 3, wa zai hararo shi? To, ƙarshen dai abun da muka karanta, kaifa sifatu alkitabati hadisi wa ardihi wa asma'ihi wa rihlati fihi wa tasnifihi ne. Ya ake tafiya neman ilimin hadisi, sifar yadda ake rubutun hadisi. Al'ardu shine ka zo gaban malami kana ba da haddan hadisi, shi suke ce masa al'ardu. As-sama'u shi ma haka ne, ka zo ka saurara gun malami, as-sama'. Ar-rihlatu fihi, tafiyan neman ilimin, sannan kuma at-tasnifu fihi, bayan ka gama wayannan duka sai ka zo ka wallafa littafi. To shine dai za mu buga katima akan shi insha Allah ta'ala. Al'ula cikin fa'idojin na farko shine mana zaka yi musharaka da tayyib. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى في شرح مسلم. Wai Nawawi nan dan karnin nawa ne? Hijira tana shekara nawa aka haife shi? 600 da nawa? 601 ko da 31? Da duka 600 aka haife su da shi Imamun Nawawi da Ibn Taymiyyah da su Zamlakani duk a shekara a cikin karni ɗaya ne. Da saboda haka kaga Imamun Nawawi ba na yau ba ne. Ana shekara kusan nawa kenan yanzu? 1400, in ka cire 600 nawa zai rage? To 800 kenan. Shekara 800 tsakaninmu da shi. Na yau ne? To shi kuma kun ga Allah ya yi wa littafin littattafansa albarka, iliminsa Allah ya yi albarka ciki. Yanzu kamar Riyadus Salihin nan dukkan firaku na musulunci zaka samu suna karanta shi. Riyadus Salihin. To kaga sharhin Muslim na Nawawi da yayi. Musamman majmu'a ta littafi ya wallafa shi akan fatawa na Shafi'iyya, mujalladi 10 kan fatawa a Shafi'iyya, majmu'a. Yana da littafai su Tibyan fi Ulumil Qur'an, littafai mashhurai Wanda duniyar musulunci aka rungume su. Yana da wahala a ce gari guda ba a karanta littafin Nawawi. A gari guda ba a karanta littafin Nawawi yana da wahalan gaske. Ka samu wani yana Riyadus Salihin, wani yana Sharhin Muslim, wani yana At-Tibyan fi Adab, wani yana littafin na usulul na mustalahul hadith. Yayi wallafe wallafe a dukkan bangarori. Allah ya yi albarka cikin iliminsa. To, Nawawi rahimahullahu ta'ala ya shafi Sharhi Muslim, kun gani ko? Innal murada min ilmi hadisi, in an tambaye ka menene ake nufi da ilimin hadisi tukunna, kaga wannan kaman zai ɗauko mana duk abun da muka karanta a baya ne, sai ya ba mu shi wato a takaishe shi. Menene manufan in an ce ma ilimin hadisi me ake nufi? Yace to manufar shine tabbatar da ma'anonin matani. Tabbatar da ma'anonin matani. Hadisi ya zo a huwa tsahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. To ilimin hadisi yana tabbatar da ma'anonin matani. Matan domin wannan shine matani. Huwa tsahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, maganganun annabi su ne matani. Wato kashin bayan maganan manzon Allah shi ake ce masa almatnu. Domin almatnu kalma ce daga ɗauke daga almatnu na kashin baya. To isnadi kuma shine wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, wane ya ji, sai aka zo a tsaya haka qala Rasulullah, iya nan shine isnadi. To abun da aka karasa huwa dahuru ma'uhu alhillu maitatuhu shine matani. Yace to tabbatar da ma'anoni na matani. Sannan kuma tabbatar da ilimin isnadi. Ilimin isnadi shi muka faɗa yanzu. Mu ce Maliku ya ji daga Abu Zinadi, Abu Zinadi ya ji daga malaminsa A'raj, A'raj ya ji daga Abu Huraira, Abu Huraira ya ji daga manzon Allah. Ya nan to ka samu isnadi. Ka samu inda zaka magana, inda zaka jingina ta. Manzon Allah ya ce kaza. To kazan da manzon Allah ya faɗa kuma shine matni. Al'ilal, to wannan kuma kaya da take kan hanyar kenan. Ai mun ji hanyar kam. Malik hanya ce muka ji magana daga gunshi, ya ji daga Abu Zinadi, Abu Zinadi ya ji daga A'raj, A'raj ya daga Abu Huraira, Abu Huraira ya ji daga manzo Allah misali. Wannan hanya ce. To ilal shine tabbatar da lafiyar hanyar ko rashin lafiyarta. In hanya tana shimfiɗe, babu rami, babu gada ya karye, ko to hanyar za ta kai ka cikin ƙaramin lokaci, kuma za ta kai ka babu wahala. Amma idan hanya ta fashe, akwai hawa da gangara, gada ta tsinke, to kan ka isa gari za ka sha wahala. Mafhum? To, tsinkewar gada, fashewan hanya, ramuka hanya shi ake ce masa al'ilal. To, ilal ɗin suna da darajoji wanda suke mutafawita, darajojin daban-daban ne. Akwai illar da in an same ta ba za ta hukunta a yasar da hadisi ba. Akwai illar da ana samun ta ciki magana ya ƙare, matanin ma ba za mu karɓe shi ba. Domin in ce al-isnadu min ad-dini, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi addini ne, ba don isnadi ba kowa zai faɗi abin da ya ga dama sai zama addini. To matsalar in ka faɗa sai ce to daga wa, inda matsalar za ta faru kenan. To daga wa ɗin nan fashashen hanya ne? Ya ce wannan fashashe ne, kwakwalwarsa ba ta ja, yana yawan mantuwa, yana bacci cikin harkan ilimi, ko yana tifka da wurwura a maganganunsa. A da ba haka yake ba, sanda ya girma abu ya faru da shi, littafinsa ne ya ƙone, suka ce masa ikhtilaf, littafinsa ya ƙone, a mutuwan 'ya'yansa manya, ko wannan duk suna kun, a shekaru sun mai yawa. Don malaman hadisi sun shekaru sun ma yawa, daina karɓar magananka suke, za su ka daina karɓar magananka. Saboda manzo Allah ya ce da ya ƙirga hal tantaziruna illa, ku kawo me kuke jira in banda abubuwa kaza, annabi ya ƙirga su. Kun tuna hadisin ko ba ku tuna ba? Haraman munfidan, aw ghinan mudghiyan, faqran munsiyan, har yaji awid dajjala. Kuma ta hadisi awid dajjala fa dajjalu sharru muntazarin yuntazaru, aw sa'atu fa sa'atu adha wa amar.
To a ciki Annabi ya kawo illar yawan shekaru. Menene ya ce? Haraman munfiza. Idan mutum ya tsufa, in ya faɗi magana ƙaryata shi ake. Wa ya gaya mashi? Wane ne? Shi kai da lafiya maganar shi. Wani ana karɓar maganar shi? In ya zo sai a tashi. Haram. In ya faɗi magana a Musa. Girma ne, tsufa yake kawo haka. Ko kana da rai, to duniyar za ka yi expire. To malaman hadisi suna ganin rawan shekaru yakan kawo wannan matsalar. Sai a ce ikhtalala. Ya samu. To wannan ne daga cikin illolin isnadi. Haka za kuma tuhuma da ƙarya. Tuhuma da ƙarya daban, ƙaryar daban, mun karanta shi. Ƙarya shine an kamo ƙarara ka faɗi magana ka jingina wa Annabi alhali ba haka ba ne. Wannan ka yi wa Annabi ƙarya? Ko kuwa a'a, ba a same ka da ƙarya kan maganar Annabi ba, amma ka ɗana ta a tsakaninka da mutane. Ka ce kana roundabout Mai Doki alhali baka tashi ba, kana gida. Me sunansa? To an samu kayi. To sai ce to wannan tun da yawan wannan abun, to gwanda a yi ɗari-ɗari da maganganunsa. Tun da yana ɗanawa, kar wata rana ya ɗana ta nan ɗin ma. To shi aka ce muttahamun bil kadhib. Laysa huwa kadhaban. Alwadda' shi kuma wanda ya kirkira kawai. Aka tambaye shi wa ka je, ce wani dattijo ne ya gaya min a Iraki. Shi kuma aka je Iraki ba same shi ba. Aka ce ya koma Sham, aka tafi Sham ba a same shi ba. In kai ne kuɗin mota kawai bai ishe ka ba. Daga ƙarshe ya ce wani dattijo ne yana cikin ɗaki shi ya gaya mishi. Aka je aka same shi, ya ce shi ma wani ne ya gaya mishi, ka ji abun yadda ya ƙare. Shi kuma Abu Hanifa ne ya gaya masa, wato duk suran Alƙur'ani da falalarta. Duk sura da falala. Dukkan Qur'ani yana da falala, amma ba a ruwaito dukkan sura da falalarta ba. Akwai wasu surori, Qul huwallahu ahad an ruwaito, kai ma ka sani. Iza zulzilatil ardu an ruwaito, kai ma ka sani. Yasin an ruwaito, Iza waqa'ati an ruwaito, Baqara da Ali Imran an ruwaito, Qur'anin dukkansa kuma, amma jumlatan an ruwaito. An ruwaito a Suratul An'am. Mafhum? To amma kowace sura a jera daga farko har ƙarshe, a faɗi ga falalarta, wannan kam ba same shi daga manzo Allah ba. Sai dai Qur'anin duka kuma yana da falala. Allah sa mun gane. Yace to wai ya ga an shagaltu da fiqihun Abu Hanifa ne, yasa ya shagaltu shi kuma da yi wa Annabi ƙarya. Wato shi a fahimtarsa ba ƙarya yayi wa manzo Allah ba, yayi ƙarya ne don sa. Ko ba ku gane ba? Kasa yi masa ƙarya daban, yin ƙarya don shi kuma daban. A'a, ni na ga mutane sun daina kulawa da maganganun Annabi, sun koma kawai yayin fiqhun Abu Hanifa suke. Nake so in karkato hankulansu daga shagaltuwa da fiqhun Abu Hanifa su dawo kan maganganun manzon Allah. Shine tara ƙarya. Ka gani? Kace kaga kenan har yanzu dai bata canza zani ba. To isnadi ne yake ya jawo aka gane ga inda ya dosa. Laulal isnadu laqala man sha'a wa sha'a. Suka kawo suka gindaye wasu sharuɗa masu nauyin gaske a cikin sharuɗa wanda za a samu mutum ya faɗi kaza kana karɓa. To habbaza da an cika habbaza. To mu je. Wal illatu, gashi ma zai fassara maka menene illa. Ibara ce an ma'anan fil hadithi khafiyun. Illa wani abu ne ɓoyayye a cikin hadisi, a cikin hanya da aka samu hadisi, to akwai wani abu ɓoyayye a ciki mai zurfi kuma gane shi ba kowa ba. Yaqtadi da'f al hadisi, shi kuma wannan illar matsalar da aka gano ɓoyayyar takan hukunta hadisi yayi rauni. Duka ji illa dai ga ma'anarta. Ma anna zahirahu as-salamatu minha, amma abu da yake fili lafiya kalau, amma in ka shigo ciki zaka samu ba lafiya ba. Wannan shi ake ce masa illa. Illa gun malaman hadisi kenan. Kaga illa gun malaman hadisi daban, illa gun malaman usulul fiqh daban, illa gun Hausa kuma daban. Amma na mustalahul hadisi yana kusa da na istilahin Hausa.
Ai yayi mai illa ai. Ka gane? Wane ne masa illa? To illar ita ake nufi a nan ta cikin ilimin hadisi, amma ta mustalah, ta usul fiqi ba ita ba haka bace. Shi ita kuma dalili ne ake nufi. Menene dalilin yin abu kaza? Sai a ce menene illa yin kaza. Allah sa mun gane yanzu. Tayyib. Ga fil a zahiri lafiya, abun da ke ɓoye kuma da matsala. Wannan shi ake ce masa illa. Wa takunu illatu taratan fil matni. Wani lokacin ana samun illa akan ƙashin maganar ma. Ƙashin maganar da aka ce annabi ne ya ce a cikin lafazin ma, misali, ana khatimul anbiya fala nabiyya ba'di illa an yasha Allah. Shikenan annabta ta warware kuma. Ƙarshe cewa annabi khatimul anbiya ne ya warware. Wannan togewa da aka togace da sai Allah ya so ɗin nan, to matsala ake so a kawo. An jima ana so a ce to ga Allah ya so, wannan ya zama annabi. Ko ba gane ba? Ni ne cikamakin annabawa in Allah ya ga dama. To faɗan in Allah ya ga daman nan, a shi Allah ka ya riga ya ga daman, kar ka togace. A sai akwai wani abu ake so a yi. Daga baya wani put ya bayyana, aka ce to Allah ya ga dama, wannan annabi ne. Dama can an ce sai ya ga dama kuma ya gani. Ko ba gane zancen ba? To wannan illa ce cikin matani. Domin ruguje annabta, annabi ya zama khatimul anbiya ya ruguje, ta ruguje. Ga an sa wata ƙofa da gaba na iya za a iya buɗe ta. Ana buɗe ta kuma za ta hau. Kuma ta dace. Gashi nan yanzu Aswadul Ansi ya bayyana. Shi ma sha Allahu an yakuna nabiyyan. Dama wancan na kuma ya ce illa ya sha Allah, to sha Allah. Na? Wani ya ƙara wannan kalmar saboda ya buɗe ƙofar ta yi faɗi. To illa shi a matani wannan. Sai Allah ya so, a ya riga ya so, shi kam ya gama. Na'am? A cikin suratul Ahzab Allah bai ce annabi khataman nabi ne ya shiru ba. Me yasa bai ce illa ya sha Allah ba? Wannan shine matsalar. Illa cikin matani. Tayyib. Wa taratan fi isnadi, wani lokacin kuma ana samun illan ne cikin isnadi. Illa cikin isnadin nan harka ce mai faɗin gaske. A samo wani ruɓaɓɓe sai a sa shi cikin layin nagartattu. Illa ce, ruɓaɓɓe cikin nagartattu. Ko kuwa a yi abin da suke ce masa tadlisi, amintattu, tsakiyansu a sa bara gurbi, kuma a ƙi faɗansa da sifar da aka san shi a gare su. Ka gani? Misali, a ce, haddathana Abu Muhammad. Man Abu Muhammad haza? Haddathana Abu Muhammad Ash-Shami tawilul lihiyati. Kace, oh, wani babban gemu kenan, masha Allah, wannan yayi sunna sosai a cikin sa. Mafhum? To, man Abu Muhammad alladhi tawilul lihiya, ashe wanda ake nufin lihiyarsa irin tawa ce. Aka gusar da sifata, aka ɗauko sifar da ban da ita, sai aka bani. Don saboda in samu, don a zahiri na ni ba abun karɓa ba ne. Amma an ban wata sifa ba ita ce sifata ba, za ku yadda ba? Wannan shi ake ce masa tadlisi. Wato, na ƙware da gaske duhun ta hanya, hanya ce lafiyayya sai a sa mata duhu. Aka ce masa tadlisi. Wannan tadlisin yakan hukunta hadisi ya mutu gaba ɗaya. Haka kuma ibham. Ibhami illa ce cikin isnadi. Menene ibhami? Wani mutum ya ce mana, wani mutum. To bismillah, faɗi sunansa, sunan babansa da garinsu, yaushe aka haife shi, gun wani malami da malami ya karatu, kuma ɗalibai na suka karatu gun shi. Shine matsalar. In ka faɗi wannan dai zai bayyana. Na'am. Haddathana fulanun, qala fulanun. Wannan taflin suke ce masa, at-taflinu, cewa lafazin fulanu suka ɗauka suka ce at-taflin, wato tafallana, wato ai zakarahu bi fulani walam yazkuru bi ismihi al-ma'ruf. Wannan illa ce cikin hadisi, domin zai hukunta a karɓi maganar mutumin da bai kamata a karɓi maganarsa ba, saboda ɓoye suna ko ɓoye shuhura. Allah shine masani. Walaysa al-muradu min hadha al-ilmi mujarradu sama'i. Kawai abin da aka nufi a wannan ilimin ba ka zo ka zauna kawai ka ji ba, ka tashi kana ba da labari.
Kai din sai an saka cikin mizani, an saka cikin kilo, cikin skeli tukunna. Akwai nauyin da ake so ka bayar sannan a saya. Wanda dai masu kasuwan gyaɗa, in kamfani ta ba da nauyi, sai aka je gyaɗar aka kawo ta da ruwa ko da ƙasa, sai aka je mota ta hau ta ba da nauyin da ake buƙata. Amma masana harkar yau da gobe a wuri sai ce to a faka motar can mu gani tukunna, a ɗauko wata a ɗora mu gani. Ton ɗin da ta kawo ɗaya ne da ta wannan, amma can me yasa aka samu nauyi za'id? Mene nauyi za'id? Nauyi yayyawa. Ratar da ke tsakanin wannan da wannan, wannan ya fi kama hankali. To a ce a je a buɗe buhunhuna a gani, sai a samu da ruwa da ƙasa, za a karɓa? Ta. Ba mujarradu sama ba, ba kawai nauyin ba ne. Ka zo ka zauna ka ji gun malamai, ka tashi ka bayar kawai ko ya karɓa? Ba zai yi ba. Walal isma', ba kuma jiyarwa kaɗai ba. Walal kitaba, ba kuma ka rubuta hadisi ba. Ai dama su ne ilimin hadisi. Ka ji, ka jiyar, ka rubuta. Shi ne ilimin hadisi. Ka yawo kuma kun nema wannan, daga baya sai ka zauna kai kuma ka rubuta abin da ka ji. Shi ne tasnif. Al-i'tina'u bi tahqiqihi. Tabbatar da, wato ba da hankali kan tabbatarwa. Wal bahthi an khafi ma'anil mutuni wal asanidi, da kuma bincike kan abu mafi zurfi ko abu na ɓoye da ke a ɓoye a cikin ma'anonin matani da isnadi, wal fikri fi dalika, da kuma tunani. Sai an samu tunani mai yawan gaske. Wannan shine kawo da abun nan hadisu askarul majlis, askarul majlis, subhanakallahumma wa bihamdik. Na'am? Kace? Na'am, askar, na'am, ana ce masa kafara, ana ce masa askar. To, Imam Muslim ya haɗu da Imam Bukhari. Da aka gama zance, aka gama karɓan hadisi, aka gama hira, sai ya ce, "Subhanakallahumma wa bihamdika, subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk." Sai Bukhari ya harare shi. Harararsa da yayin nan, sai ya ce masa, "Abi Abdullah, kana nufin isnadin hadisin da na kawo wannan da matsala?" Sai ya ce, "Akwai wane ciki." Shi Muslim a iya saninsa ba matsala. Shi kuma Bukhari ya ce masa akwai wane, wane ɗan wane yana cikin isnadin, amma matsalar ɓoyayya ce, zahiruhu assalama, amma abin da yake ciki akwai illa. Sai suka ce wai Imam Muslim ya sunkuya, ya ce Imam Bukhari ya masa alfarma, ya sumbaci digadigensa na ƙasa. Wannan shine asalin mutum ya nuna ya faɗi ƙasa kenan. Domin dukkan kubula ɗin kowanne da ma'anansa. In ka da mutum kai haka, takdiri ne, girmama shi ne. Ka karɓi hannun saka. Ga Balarabe, ka kaddara shi ne. In ka rungumi goshi, ka sumbanci goshi, to ka ɗauke shi mahaifi ne. In kun haɗa shi, kai haka, soyayya. Kuna haɗuwa sai kai, ba komai sai haka, soyayya. In ya sa haka, to babba ne kai, kana sama da shi. Wannan don a isharori, maganganu ne na cikin ishara. To da Imamu Muslim ya sauka san ya ce to, Abi Abdullah, sai dai hassada kuma. Amma iya ƙurewa, ni kan ka ƙure ni. Don ba san da wannan abu da ce alkhafi. Sannan wani abu na ɓoye, mun yi bayanin sa da can. Ka ɗauko mutum da wanda ya rayu da shi, kuma suka haɗa gari. Kaga wannan akwai ihtimalin ya ji daga gare shi. Sun rayu tare, gari ya haɗa su, lokacin ɗaukan ilimi ne. Shi kuma wannan ɗalibi ne, wannan malami ne, me zai hana in ya ce ya ji daga gare shi kan Musa? Na? Misali yanzu halƙoƙin da ake a garin nan. Halƙan Malam Abubakar Muktar. Wani matashi a anguwar yana nan kuma an san shi da ɗaukar ilimi. Amma tun da ko Malam Abubakar Muktar yake darasi bai taɓa zuwa ba.
Ko kuwa ya je amma ran da aka yi littafi kaza baya nan. Ta yaya suke ganewa? Yanzu kamar mun zo nan, dama da takarda, da unwan, da adireshi, darasinmu na ranar Laraba, ba kamar yadda muke ci a haka kara zube haka ba. Yadda ka san haka a makarantar boko. Ba ku gane a makarantar boko ne? Duk yaron da ya zo da rijista, haka ne, in absent ne a rubuta mishi, in kuma present ne a sa. In an zo an bi ƙa'ima ranar kaza ga watan kaza, an yi agriculture, an yi abin nan, mai sunan shi, home economics, an yi kaza da kaza. Sai aka samu a attendance ranar baya nan, ashe yana nan ranar? Haka suke yi. Ko darussan su da suke yanzu nan, za ga ana rubutu, ana karatu, wani kuma yana bi yana rubuta, ka rubuta sunanka. Sa sunanka ka sa date. Sa sunanka sa date. Yanzu har da number waya. In an tashi duk sai a karɓe takardu. Saboda irin wannan tsoron irin wannan abu. To wannan mutumin ɗalibin nan, in ya ce wata rana Malam Abubakar Muktar ya ce mana kaza, ba za ka musa mai ba. Saboda an san shi ɗalibin ilimi ne, a anguwar yake, wannan kuma yana ba da ilimi, amma bai je ba ran nan. Ko fahimta? To gashi zahirinsa salama ne, amma abin da yake ɓoye akwai illa. In ya faɗi haka dai akwai illa ciki. Allah sa kun gane. Tayyib. To duk sanda ya danganta magana, misali a ce Abdullahi ibn Abbas, ko mu ce Mu'az bin Jabal da Dawus bin Kaisan al-Yamani. Dawus yana zama a Makka, yana zama a Yaman, mahaifiyarsa tana zaune a Yaman, yana zuwa dole yana kulawa da ita. Amma dai yana zama a Makka. Saboda haka yana zigza tsakanin Makka da Yaman. Yana zigza tsakanin Makka da Yaman. Da wannan Mu'az bin Jabal ya zauna Yaman. Dawus ɗan Yaman ne, ɗalibin ilimi ne cikin tabi'ai. Amma aka ce Dawus ibn Kaisan bai taɓa zama gaban Abdullahi ɗan Abbas ya karatu ba. Saboda haka yanzu misali, kai da kake bin mujarrad tarih, in an ka samu isnadi, wane ya ce mana Dawusu ya ce Abdullahi ɗan Abbas ya ce Annabi ya ce, za ka ƙaryata ne? Iya kan abin da za koma tarajim za koma, sai ka samu tarjaman Dawus ibn Kaisan al-Yamani, an haife shi hijira tana kaza, a cikin malaman da ya rayu da su akwai Abdullahi dan Abbas. Me zai hana ya karɓi ilimi gunshi? O, ashe kuma bai taɓa durƙusa daga bakin sai ce shi bai taɓa karatu gunshi ba. To don gaba wani ya zo ya ce ya karatu, ba za a karɓa ba. Wannan shi kace zahirinsa salama, amma na ciki na ciki. Mafhum? Wa dawamul i'tina'i bihi muraja'ati ahli al-ma'rifati bihi. Wannan kuma sai munazara da ilimin da masana abu, sai da halartar darussan masanansa. Hakaza wa mudala'ati kutubi ahli tahqiqi fihi, da kuma karatun littafi, kallon littattafan wanda suke da haƙiƙancewa cikin lamari, wa taqyidi ma hasala min nafa'isihi wa ghairiha, da kuma taqyid huna abin da suke nufi rubutu. In ka zo ɗalibi wanda yake zuwa makaranta babu paper, babu biro, ba sa cikin ɗalibai. Mafhum? Ba sa cikin lissafin ɗalibai. Ba takarda hannunka, babu, to wa'azi ka zo ji. Yawa, ma'anarsa duk abin da ka ji sunansa ya ɓata ne. Amma abin da ka rubuta shi, za ka koma kan shi. Ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Al'itina, wannan shi suke ce masa al'itina, mai da hankali, muraja'ati ahli al-ma'rifati bihi, mutala'a kutubi ahli at-tahqiq fihi, wa taqyid ma hasala min nafa'is wa ghayrihi, fa yahfazaha at-talib bi qalbihi. Ɗaya kenan, ya haddace, wa yuqayyiduha bil kitaba, abunda ka haddace kuma ka daure shi da rubutu. Thumma yadimu, sannan kuma maganan bata ƙare ba, summa yadimu mudala'ata ma katabahu, kuma kullum ka koma kan abun da ka rubuta kana nazari. Wannan ce ka tabbatar da ilimi. Ka haddace, ka rubuta, kannan ka koma munazara kuma littafin ka kullum kana kan littafi. Wannan kam ilimi zai tabbata. Hakaza wa yataharra tahqiqa, kuma ya sa nufi, shine at-taharra. Wa yataharra at-tahqiqa fi ma yaktubuhu, kuma ya sa Allah wajen Yin nufin haƙiƙanci dukkan abun da yake rubutawa, wa yathbutu fihi, ko haka ya rubuta? Wa yatathabbatu fihi, ya tabbata cikinsa. Fa innahu fi ma ba'da dhalika yasiru mu'tamadan alaihi. In dai yayi haka, to daga baya zai zama mai jigo, zai zama za a koma kanka. Amma in babu abu guda uku nan, to ba za ka zama jigo ba kuma. Baka haddace ba, baka rubuta ba, baka koma kan abun da ka rubuta ba, yaushe za ka zama jigo? Tayyib. Wa yuzakiru, bata kare ba har yanzu. Wa yuzakiru bi mahfuzatihi min dhalika man yashtaghilu bi hadha al-fanni. Sannan kuma bai isa ba, muzakara sai ta kasance. Abin da Zuhri yake cewa, afatul ilmi ithnani, afatul ilmi ithnani. Wannan maganar Zuhri tana da kyau. Yace laifi a ilimi abu biyu ne: an-nisyanu wa adamul muzakara. Mantuwa illa ne a cikin ilimi. Da duk abun da muka jin nan ban manta ba, ai mun zama malamai. Yace matsalar ilimi kawai mantuwa da kuma rashin muzakara. Me yake hukunta mantuwa? Adamul muzakara. Baka yi muzakara, baka duba kai da kanka, baka haɗuwa da wani ku tattauna. Za ku share awa 2 kuna tattauna kan tsadar rayuwa, amma maganar littafi a to dan Allah, me riban muzakara kan tsadar rayuwa? Menene, wani riba ka samu? Abun da yanzu ka ai ya wuce hankali mutane, to sai aka samu canjin me? Gobe sai a ƙara kuma. Ka gane? Asali ɗan adam bai fiye sanin abin da zai amfane shi ba. Zai iya zauna ya hira haka kawai ba lada, in yayi sa'a fa ba lada ba zunubi, amma ba zai iya ɗaukar littafi ya duba ba. Alhali shi kuma akwai lada cikinsa, saboda shaidan. Allah ka tsare. Sawa'un kana misluhu, ya ce wanda zaka yi muzakara din daidai yake da sa'an ka ne wajen ilimi, sa'a ɗaya. Domin dole a ilimi sai ka yi muzakara da wanda kake daidai da shi, sai ka yi muzakara da wanda yake kama da kai, sai ka yi muzakara da wanda yake ƙasa da kai. Shine abin da Irshadus Sari, a muqaddimar Irshadus Sari, ya ce sai an ɗauki arba'an bi arba'in fi arba'in ma arba'in, arba'an bi arba'in fi arba'in ma arba'in, ya tashi nawa kenan? Na'am, arba'an fi arba'in takwas, ko bi arba'in ma arba'in 16. Yace ɗabaƙoƙi guda 16 nan sai ka yi yawo cikin sannan ka zama malami. A cikinsu ne bayyana ka ɗauki wanda ya fi ka. Dole wannan ka dama ilimi sai ka je wanda ya fi ka, ka ɗauka gu wanda ya fi ka, ka ɗauka gu wanda kake daidai da shi, ka ɗauka gu wanda ka fi. Wanda rai baya yadda ɗaukan ilimi gu wanda ka fi, ka san ka fi shi, amma ita hikima Allah bai yi ta ɗaya ba. Wani mutum ga zurfin ilimi amma bai da bakin iyar da shi. Babu mutanen nan da ake cewa bai da method? Na'am, ga ilimin, amma wani sako yadda zai ba da saƙon Allah bai mai ba. Wani kuma ga yadda iya ba da sako ba ilimi. Wani kuma Allah ya haɗa mai du, wani kuma Allah ya haɗa mai du, ba iya saƙon ba karatu, ba iya ba da saƙon du, shi ma Allah ya haɗa mai du, wannan ma Allah ya haɗa mai du, wani kuma ya haɗa mai rabi, hana shi rabi. Haka mutane suke. To a sai kenan in baka yadda ko ka yadda ba, daga cikin matsala ka yadda ka fi kowa ilimi, ita ce Allah bai yadda ma Annabi Musa ba. Da aka tambaye shi a Sahih Bukhari, ya zo da lafazi biyu ne: a Bani Isra'il akwai wanda ya fi ka ilimi? Sai ya ce babu. Eh, gaskiya ne, a lokacin shine annabi, shi yake samun wahayi. Wahayi, ilimi wahayi ne. Ai in an bi natural law, abunda Annabi Musa ya faɗa bai da gyara a ciki, amma Allah bai yadda a yi wannan abu a cikin ilimi ba, saboda fawqa kulli zai ilmin alim. Sai Allah ya ce to ba damuwa, a Bani Isra'il zan gwada ma wani bai kai komai ba amma ya fi ka ilimi, saboda haka bai tafi neman shi. Abin da kissan Khadir kenan a cikin Suratul Kahfi. Saboda Allah bai yadda ka nuna kafi kowa ilimi ba, in ka yi dai zai sauke ka. Wani al'adar Allah ne. Yasa kowane komai girman malami in ya zo zai faɗi magana ce to malamai sun ce.
To wai su wa kuke nufi ne? Malamai sun ce ya fi. To, da ƙarshe da ya je gun malamin wancan abda min ibadina din, bai ga ilimin da bai da shi ba? Ya gani. To kaga ya yadda ya ɗauka gun wanda yake gani ya fi. To kai kuma in baka yadda ba, kana da matsala. Yace fa inna ko kuma martabatan sawa'un mithluhu fil martabati aw fawqahu aw tahtahu, ko wanda kake daidai ko wanda yake ƙasa da kai ma, fa inna bil muzakarati yathbutu al mahfuzu wa yataharrar. Yace da muzakara ne abin da ka dace zai tabbata. Shi yasa nan za ku gane khairiyyar da annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Khairiyyar inda take, ka haddace suratul mursalat ko? To, ka kwana biyu baka dawo kanta ba, ya za ta yi? Me zai fara baka ma matsala? Wailun wailun ne. Ka haddace ar-rahman, ka daɗe baka zo kanta ba. Farkon matsalanka in ka faɗi fa bi ayyi ala rabbikuma, wanne zai zo gaba? Shine matsalarka. Haka ne? To, amma in ka zama zaka karantar da yaronka ar-rahman, ɗanka na cikinka, ar-rahman allama al-qur'an, yau da safe daga ƙarfe 6 na asuba har ƙarfe 7 shi kada kuke yi, asara ne? To, khairiyya za ta fara bayyana. Gobe in ka tambaye shi zai karanta ma, kai kuma naka ya fara tabbata. Kuna tafiya, kuna tafiya, sai a ce waliman khafa maqama rabbih jannatan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ka kwana biyu baka san me zai gaba ba ko? To shi kuma yana yi kullum da yaronsa, to sai ga zai kawo shi. Fa'idar wato karantarwa tabbatar da naka ne. Aka ce ba a taɓa samun abu kana kyautar da shi yana ƙaruwa ba sai ilimi shi kadai. Ilimi ne kadai kana da shi kana bayarwa naka na ƙaruwa. Sauran guda ka gwada a kuɗi ka gani. Kana bayarwa naka na ƙarewa, kana bayarwa naka na ƙarewa, har ka ma ka zo kana nema. Ilimi ne zai, amma ilimi ba haka ba ne shi, saboda khairiyar nan ta bayyana. Mafhum? Saboda haka dama ku gwada, kar ku sake kan yaya. Ku zauna da su da safe, ka zauna da su da daddare, ko da minti 30 ne. Aya ɗaya ku dan maimaita, asara ne? Ba asara. Sannan in ya tashi duk ilimin da ya zai ce na ɗauki ilimi gun babana, ba abin da ya fi daɗi kamar wannan. Babu, na ɗauki ilimi gun babana. Duk malamin da ya zama babansa ne karanta da shi, na ji ana hira da Muhammad Walad Daddaw a Imarat, malamin Murtaniyan nan. Ɗan jarida ya ce masa, mun ji labari ku a garinku mata suna haddace littafi kuma su suka karanta da yara. Ya ce alhamdulillah, ni ina daga cikin ƴaƴan wa'annan matan. Wato shi labari yake ji, yau ya gani a aikace. Ya ce kai ɗin? Ya ce eh. Ya ce to na haddace Ƙur'ani a hannun mahaifiyata, na haddace Muwaɗɗa a hannun mahaifiyata da allo, kuma na haddace Sahih Bukhari da isnadin shi a gun mahaifiyata da Muslim. Ya gama musulunci, sannan ya tafi makaranta. Ko me zai je yayi? Na'am, da ya je Qur'ani, malamai suka ƙara masa ƙira'o'i 10, tara kenan kan abin da ya haddace gun mahaifiyarsa. Sannan wannan ya koma gun ulumul a'la da musala usulul fiqi, har zama shahararren malami. Yanzu dai kam a cikin malamai da ake jin su a duniya, dole ka samu Muhammad Walad Daddau. Shi ne da kuma isnadi yadda ka san yana karanta Fatiha, yana karanta isnadi kamar yana karanta sunayen mutanen anguwansu, haka yake yin shi. Amma gun mahaifiya, kaga da bata ba da lokaci ba, da ba za a samu wannan ba. Har ba za a ce da muna da irin wayannan iyaye a cikin gidajenmu. Na'am, to bismillah. Wa yata'akkadu, ilimin zai wato ƙarfi, wa yataqarrar, tabbata, taqriri huna ay at-tathabbut. Wa yazdadu, yana ƙaruwa bi hasabi kasratil muzakara, gurgudun yadda ake komawa kan ilimi, gurgudun yadda yake yin kyau kenan. Shi ne yasa Ibn Jazari bi hasabi muzakara wa muzakaratu haziqin fil fanni sa'atan, ya ce to amma dai muzakarar da zaka yi shine muzakara, kun dai san muzakara, ka zauna da mutum, wato ku yi mene ake ce masa? Na? Ku yi bita. To kai bita da mutum mai basira na awa ɗaya ya fi amfani akan ka zauna da iri na shekara guda, domin shi zai fa'idantar da kai abin da ni ban harara ba. Haka ya ce, muzakaratu haziqin fil fanni sa'atan anfa'u min mudala'a wal hibzi sa'atun bal ayyam. Kai ta hadda baka samu mai basira ciki da yake yanzu da koda alarammomi masu ba da harjin nan ai sukan sawwaƙe wa masu hadda riƙe wuri a guri kaza, wuri kaza ga yadda ya kawai shikenan, in banda shi ba wanda ya wannan, baka huta ba. Kaga muzakaratul haziq kenan. Yace ma wuri kaza, abin nan fihi mawakhira a Fadiri ko mawakhira fihi a cikin Nahali, ba shi kenan ba. Fihi mawakhira da mawakhira fihi, kuma duk kaga fihi mawakhira, wancan kuma mawakhira fihi, fihi ya kaura daga baya ya koma gaba a surori mabambanta. Sai ce ma to wannan na Fadiri ai ya fara da fa ne, to in ka zo kuma shi kuma fihi zaka fara, wato fi ya haɗu da fi, ko ba gane ba? Kun riski me nake faɗa? Fihi mawakhira. Fadiri da me ya fara? Alhamdulillah fa. In ka zo nan kuma to shine me zaka fara faɗan fihi. Wancan kuma fa mawakhira ata amru, akwai mimun da zaka dawo da wurin. In ka zo kuma mawakhira mimun din zaka ɗauko, da haka zaka dinga har hada shi. Hazaka ce take sa wannan. Kaga sai simple za karatu dan rubutun satu sai a ce ma to amsaluha, masu yankewa da marasa yankewa daga sura kaza kenan, ba za ka sake samu wanda yake yanke ba, a haɗe haɗaɗɗe suke na Bakara da na Nasi. Haka suka faɗa ko ba haka ba? A satu bai taimaka ma ba? Na'am. Ni'mata maftuhi da marbuti, sai ce ma to akwai iyakansu su 11 ne, sun fara da sura kaza sun ƙare a sura kaza. Shikenan yanzu in kana rubutu kai tsaye zaka zo. Haka ne? Fihi mai rabawa da mai haɗawa, sai shi ma ƙarshen su ai zawa gati ne. Shikenan ya ƙare a wurin. Bai taimaka min ba. Aluf baki da aluf ja, sai ce wuri kaza baya sa aluf baki sai dai aluf ja. In wuri kaza kuma baki ne kawai. Na rubuta allo, na je zangawa in Bolawa ne. Sai alaraman da sa wuta suke ce mai azwaju, sai na sa alu baki ca a wajawa baki na shiga ne. Kada ba waje ya ce mun haji mutum ya ce a wajawa baki na shiga ne, baki baya shiga sai ja. Azwajan khairan. Duka hazaka ce. To haka malaman hadisin kuma suke yi. Ya ce ma hadisin wane in ka ɗauko shi kar ka sa abu kaza ciki, shi bai ƙara da lafazin kaza ba, ya cire shi ne. Hazaka ce take sa wannan. Ko kuna nufin yanzu duk harjin nan a rubuce yake a littattafai? Na je wata maktaba a Masar, na samu mujalladi uku, duk harjin Alƙur'ani ne, rubuta shi ake. Mukhtalaful Qur'an ya sa wasu ta mukhtalafa ko mutashabihatul Qur'an, sai wuri kaza kaza yayi, wuri kaza kaza yayi, wuri kaza su kaza ne, daga su ba su ba saura. Akwai wasu alifofi guda bakwai a cikin salasila wa aghlala wa sa'ira ɗin nan. So ire-iren su akwai a Kafi, akwai a Mursalati, akwai su bakwai. Shikenan daga nan kar ka saka sha wahala. Haka suke, hazaka ce. Ka yi muzakara da haziki lokaci ɗaya ya fi kai ta buga hadda na kwanaki, in ji Imamun Nawawi rahimahullah. Da ce wal yakun fi muzakaratihi mutaharriyan bil insafi. Kuma ko ga wata kuma ƙa'ida tana da kyau jama'a. A muzakarar ka kasance duk abun da kake yi kana son adalci. Wanda baya son adalci an dinga buga musu kenan kansa. Abu ba haka ba, shi baya son faɗuwa. Aka ce musu in kaga ya ƙi ƙarewa, marar gaskiya ne ya ƙi yin shiru. To musu ba zai ƙare ba kenan. In dai marar gaskiya ya ƙi yin shiru, musu bai ƙarewa. Amma marar gaskiya ya yadda ba gaskiya, magana ta ƙare ai. Mafhum? Ko mutum ya tongore ya san gaskiya sai ya yi lauje. In ya faɗi gaskiyar magana za ta mutu. Ai ta bugawa, da ƙarshe ya yadda.
Walakin muzakaratu mutaharriyan al-insafa qasidan al-istifada, kuma kana nufin samun fa'ida, ko ka amfana ko ka amfani wani. Al-istifada kai ka amfana, al-ifada kuma ka amfanar. Wannan sinun din shine bambanci su. Istifada amfanuwa ta ni, alfa'idatu kuma ni in amfani wani. Ghaira murtafin ala sahibi bi qalbi, kar ya zama kuma ya kulla cewa na fici shi zai amfana da ni, ai ni na fi wane basira a muzakara. To daga nan iliminka zai dishe, don baka nufi Allah da shi ba, kana nufan girman kai. Allah kuma ba ya yarda a yi girman kai a cikin harkan ilimi. Wala bi kalamihi, harka ko a maganansa. Wani fa wallahi in kuna magana, in ba tasa aka yadda ba, shikenan magana ba za ta taɓa ƙarewa ba. Duk ra'ayinku yana ganin ku abuna humakiyen. Humakiyen kam be Hausare noy? Me humakiyen? Humakare. Hamaka. Wauta. Yana ganin mutane wawaye ne, shi kaɗai ne mai basira. Wala bi ghairi dhalika min halihi mukhatiban lahu bil ibarati jamila, yana kai hira da mutum da zaka yi muzakara da shi da ibarori masu kyau, da ladabi da biyayya, lin, sauƙi cikin magana. Fa bi hadha yanmu ilmahu, shine wannan hanyar da ilimi yake ƙaruwa. Wato ana son kaskantar da kai. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah, wa man tajabbara wada'ahu Allah. Wa tazku muhafazatuhu, hakan yakan sa haddasa ta dinga tantantuwa, tana kyau, tana haske, saboda Allah yake nufi da kayansa. Allah zai sun ce wai Imamun Nasa'i, burika lahu fi ilmihi bi husni qasdi, saboda kyakkyawan manufa a gun Imamun Nasa'i, har suka ɗora shi kan Muslim. Dan in sun zo cikin ma'rifatul ilal, a masana illan isnadi ba sa sa Muslim, amma suna sa Imamun Nasa'i. Kace me yasa? Ce burika lahu fi ilmihi bi husni qasdi, yana da kyakkyawan manufa, da shi da Baihaqi, Imamun Nasa'i da Baihaqi. Ko a sai Allah yana yin albarka ga abu gurgudun yadda ka kudurta shi ne. Allahu akbar. Wallahu ta'ala alam. Mun tashi a nan kwana na? Athaniyatu, man balaghahu an rasulillahi sunnatan sabitatan falaysa lahu an yada'aha liqawli ahadin ka'inan man kana. Abu na gaba, mutumin da magana ta annabi ta tabbata ya ganta kuma tabbatacciya, to fa kan wannan maganan zai buga da kowa, ba zai bar wannan maganan kan maganan wani ba, kowaye shi. Yake ce ka'inan man kana, in dai ta tabbata ta annabi ce, to akan ta buga da kowa inda ƙarfin ka ya ƙare, ba halin ka bar na annabi kai na wani. Kun yadda da wannan magana ko ba ku yadda ba? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku masu imani, la tuqaddimu baina yaday Allahi. To a nan za mu tashi insha Allah ta'ala. Athaniyatu, ranar juma'a ma shi za mu yi, muna da karatu juma'a insha Allah ta'ala, kansa za mu je mu karasa. Kar kuma ku zo mana da Abu Dawud, da wannan din za mu yi ran juma'a in Allah ya yarda. Mu ga ina manta su ya manta ne. Okay, manta su baka fahimce mu ba ne. Ai da a juma'ar ran Lahadi ma da ci za mu yi. Allah ya kawo ikonsa. O a da mun ce daga Lahadi mu dora kawai har sai ran da muka rufe. Baka fahimci wannan ba ne. Amma ba laifinka ba ne.